Alhamdulillah jama'a, daga jin wannan labarin suka yi tsit, duniya ta tsaya, suka rasa me yake musu amfani, suka rasa me yake musu daɗi, musamman ƙasar Amerika. Shi yasa muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci fa har yanzu bata fito da ƙarfinta ba fa, har yanzu bata fito da asalinta ba fa. Sai idan sun yi yunkurin wata masifar, sai ta fito musu da masifar da sai sun jijjiga, sun rasa ma yanda za su yi da ita. Wallahi bayan da za su iya da ita. Jama'a, ku biyo ni ku sha wani kazamin labari mai bala'in daɗi. Wai kuna labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta harba tauraron ɗan adam mafi ƙarfi a duniya, bayan leƙen asiri da yake da duk wani motsi da ƙasar America ko kuma ƙasashen makiya za su yi akan idan ta yake, duk wani lungu da wani guri da za su shiga tana kallo. Ba ma wannan ne matsalar wannan tauraron ɗan adam ba. Shi wannan ɗan tauraron ɗan adam an tabbatar da cewa akwai nukiliya a cikinsa, yana da nukiliya a cikinsa. Ina masu cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta da nukiliya kuma bata kirkiri nukiliya ba? Ba maganar wai nukiliya wanda ake ajiye shi a ƙarƙashin ƙasa ake ba. Ita nata yana nan cikin tauraron ɗan adam ɗin da ya fi kowane tauraron ɗan adam ƙarfi, ƙarfi a Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta zama ƙasa mafi ƙarfi a yankin Middle East gabaki ɗaya. Wannan batun fa ya faru ne daidai da aka tabbatar da cewa babu maganar sulhu, daidai lokacin da ƙasar America suke ta yunkurin yadda za su yi su shafa Jamhuriyar Musulunci, su mata duka ɗaya. Duka ɗayan kuma shine su yi amfani da nukiliya, su yi amfani da nukiliya ko kuma su yi amfani da ƙazaman makaman da lokaci ɗaya za a nemi Jamhuriyar Musulunci ko kuma a mata raunin da ba yanda za su iya, sai dai su mika wuya, kamar yadda aka yi a Nagasaki, wato a Japan kenan. To suna cikin wannan yunkurin kawai Jamhuriyar Musulunci sai ta fito da wannan tauraron ɗan adam ɗin. Ta fito da tauraron ɗan adam ɗin, kuma sannan ta fito da tattaunawan da suke yi, kuma sannan ta fito da irin makaman da za a yi amfani da shi, kuma sannan ta fito da irin garuruwan da za a yi amfani da shi daidai lokacin da za a yi kai har ɗin, har lokacin da suka sa za su yi amfani da shi ɗin, sai da ta fito da shi. Wato jama'a, ba wannan abin kaɗai zai burge ku ba. Ganin cewa tauraron ɗan adam ɗin nan yana da nukiliya, ga baki ɗaya sai hankalinsu ya tashi. Ga baki ɗaya suka rasa yadda za su yi. Ga baki ɗaya suka tsaya, duniya ta yi tsik, da munafukan musulman da su ƙasar Amerika ɗin da ƙasar mamaya ɗin da wanda ma suke so su goya wa ƙasar Iran ɗin baya, da ma wanda suke tunanin cewa suna tare da Iran ɗin amma munafukai ne, ga baki ɗaya suka ja baki suka yi shiru. Wanda kuma nukiliyan nan a yanzu in ta danna shi, duk ƙasar da take so waje zai je ya lalata shi ne. Ba wai magana cikin gida ba ko kuma cikin ƙasar Iran ɗin, shi a tauraron ɗan adam yake. Kuma sannan ta fitar da bayanan ga baki ɗaya. Yanzu fa sun koma gefe sun yi tsik. Amma wallahi ni ban ji daɗi ba. Na so a ce Jamhuriyar Musulunci ta yi tsik, tunda ta riga ta san da cewa za su yaƙe ta, ta riga ta san da cewa za su fantama ɗin, ta riga ta san da cewa ba za su barta ba ɗin, su bari sai sun fara gwadawa sannan ta fito musu da shi. Amma da yake ita zaman lafiya take so, ba ta so a mutu, ita dai so take a barta ta ci gaba da abubuwanta, a barta ta zama katanga a ƙasarta, bata damu da kowace ƙasa ba. Sai ta ce muku fa duk, sai ta ce musu duk abin da kuke yi muna kallon ku. To wannan abin yanzu ga baki ɗaya girgiza duniya, sun rasa yadda za su yi. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita. Wai jama'a, kuna labarin cewa bayan mutanen ƙauye da sojojin Najeriya suka je suka yi mistake, ko kuma ce 'yan daudin sojojin Najeriya suka yi mistake, suka kashe mana mutane sama da 200 a ƙauyuka a Yobe. Bayan shi kuma an shiga Monguno. A yanzu haka a Monguno a jiya da daddare an kashe CO, wani babban soja kuma Bahaushe. Kuma sannan an kashe sojoji sama da kusan ƙwaya 50 ko 60 a harin da aka yi jiya. Wai dan Allah dan Annabi, mutanen arewacin Najeriya, me kuke so ku zama ne wai? Wai shikenan kuna kallo, kuna kallo ana bin ku, ana zaizayen ku. Ku wa'annan sojojin, in ba daudanci ba, mun gaya muku cewa idan ba za ku iya kwatan Najeriya nan ba, ko iya arewacin Najeriya ne, ku kwata mana mana. Ku kwata mana. Akwai matasa iri-irin mu wanda za mu kare kanmu. Mun yadda mu mutu, mun yadda mu mutu akan arewacin Najeriya, mu kare ranmu, mu kare rayukan danginmu, mu kare rayukan yan uwanmu, mu kare rayukan ƙananan sojojinmu. Amma fi sabilillahi mu ba mu tsira ba, kuma ba ku tsira ba, kuma ku zo ku dinga bi kuna kashe mu. Kuma duk wanda zaka ji an kashe, walau sojan walau civilian din, zaka je ka samu dan arewa ne, haifaffen arewa kuma asalin dan arewa. Wannan abun wulakanci ne, ya isa haka kawai. Yanzu gashi jiya an shiga Monguno, Allah kaɗai sai iya adadin sojojin da aka kashe. Wannan sojan da na gaya muku CO ne a area Marte, gashi nan shi ma an kashe shi a jiya, bayan wa'ancan manya-manyan sojojin da aka ba a kashe. Me kuke so mu zama ne? Sai an gama rore mu, an gama safe mu, sai an gama shafe mu, sannan a zo ai abin da aka dama da mu. Na rantse da Allah, idan ba ku farga ba, kun ga abin da ya faru a Syria, kun ga irin nafsin tsarin Syria, wallahi shi za a mai da arewacin Najeriya.
Wanda kawai sai dai a zaɓi anguwa, a zaɓi jama'a, a dawo a zo a kashe, a zaɓi anguwa, a zaɓi jama'a, a zo a kashe su. Kuma mutanen kudu suna nan lafiyar su kalau. Ƙarshe ma headquarter ɗin da komai da komai kudanci za a maida ta, mu kuma a bar mu mutu a lokacin da ba mu da manyan sojoji wanda za su kula da mu, su kare mana kai. Ba mu da malaman, ba mu da 'yan siyasan, ba dama su 'yan siyasa ba ma ta su muke ba, su kan dama sai daga sun sayar da mu, sun sai da garin, sun sai da dangin, sun sai da 'yan uwansu. Na rantse da Allah, 'yan siyasan nan da a ce ba sai da mu ko, wallahi azin a iya abin da ake yi kaɗai a arewacin Najeriya, da gwamnonin nan da 'yan siyasan nan da 'yan majalisar nan, wallahi ya kamata su tsayar komai arewa, su tsayar komai arewa, komai sai ya tsaya. Amma da yake 'yan kutumar uba ne, suna ji suna gani, yau a kashe mutum 200, yau a je a kashe manyan sojoji, a je a kashe ƙananan sojoji, duk muna kallo muna gani, duk muna kallo muna gani. Kuma ku kun san setup ne, kuma mu ma mun san setup ne. Wallahi ni na fi ɗaura laifin ma akan sojoji, na fi ɗaura laifin akan sojoji. Kullum idan aka tashi masifan nan da ku ake haɗawa. Kullum kafin ta shafi civilian sai ta shafe ku, sai dai idan abin ya yi yawa zo shafi civilian. Amma kullum kira muke yi ku farka, kullum kira muke yi ku tashi, kullum kira muke yi mu uwayenku ba sa son ku ne? Ko ku ba 'ya'ya ba ne akwai iyayenku? Kullum ku zo ku dinga sa matan ku ta kaba, ku dinga sa iyayenku kuka. Idan ku ba kwa son rayuwanku, ƴaƴanku da danginku suna son rayuwarsu. Eh, idan ku kun zama ƴan daudu, kun zama annoba, ƴaƴanku da kuka haifa da matanku da iyayenku suna son ku, tunda su suka san irin wahalar da suka yi kafin su haife ku. Amma a zo kullum a dinga kashe ku, kuma wannan abin a iya arewacin Najeriya. Gashi nan a nan wannan ƙasashen a kwana 40, a kwana 40 sun ta jijjige duk wata masifa ta area ta kare kanta. Muna gaya muku kuma ku farka, za mu dafa muku. Amma ƴan burau ba kuna kallo ana kashe ku, kuma duk wanda za a kashe za ka samu ɗan arewa ne, babba ne. Wanda irin masifa ne wannan? Yanzu gashi an je an kashe mutanen, an sata, an yi komai, kuma su ma sojojin da yake ƴaƴan kurame ne, da yake daƙiƙai ne, suka zo suka dinga zuba ƙauyuka wuta. Maimakon ku kare su, kuma kuka zo ku kashe su. Kuma sannan ku ɗin ma ba ku tsira ba. Gashi nan a Mangoro an yi, an kashe CO, bayan CO an kashe sojoji a bayansa, ba a san adadin su ba. Wallahi da zan samu ku bidiyon sai kun yi kuka da idon ku, wallahi sai kun yi kuka da idon ku. Wani kansa a kasare, wani bai da hannu, wani bai da kafa, haka ga sunan an tara su, an tara su, an ma rasa yadda za a yi. Shikenan kullun a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za mu kare dan uwarku. Kullun haka za mu kare, ba za ba wani farka da za mu yi. Duk duniya kowa na nema kansa mafita, mu ba za mu nema kan mafita ba. Ƴaƴan matsiyata shegu kawai, sai mutum ya zo yana ihu a kanku, ku zo ku dinga ce mawa ya baya son zaman lafiya. Wannan in ba to ku zauna zaman lafiyan, a dinga bi ana kashe ku, a dinga bi ana kashe ku. Allah ya isa mu wallahi.